Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Premium Hausa TV. Ni ne Halir Ahmad da zan karanto su kamar haka. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar jin kai Betta Edu nan take. Kakakin shugaban Najeriya Ajuri Ngelale shine ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya ɗauki wannan mataki ne don ba da dama hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta gudanar da bincike a kan wato Mrs. Edu. Tun farko dai al'ummar Najeriya sun yi ta matsa lamba inda suke kiraye-kiraye ga gwamnati da ta dakatar da ita daga muƙaminta domin gudanar da bincike a kanta game da wato zarge-zargen da ake mata. Ana zarginta ne da bayar da umarnin tura kuɗi kimanin naira miliyan 585 zuwa asusun bankin wata mata. Tsohuwar ministan jinƙan Najeriya Sadiya Umar Farouq ta amsa wani goron gayyata da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi mata. Tun farko dai Sadiya Umar Farouq ta nuna aniyar tana amsa wannan gayyata don yin bayani wa hukumar ta EFCC a dangane da wasu batutuwa kan wasu bincike da suke yi kan wasu aikace-aikace da ministar ta gudanar a baya. Gidan talabijin na Al Jazeera ta yi Allah wadai da kisan gillar da Isra'ila ta yi wa wani ɗan jarida ma'aikacinta Hamza Al-Dahdouh, daga ɗan jaridar nan na Al Jazeera da ke Gaza Wael Al-Dahdouh. Hamza Al-Dahdouh ya gamu da ajalinsa ne a wani hari da Isra'ila ta kai a motarsa a yankin Khan Yunis da ke wato Gaza. Hamza ya kasance ma'aikacin gaske da tauraronsa ke haskawa a faɗin Gaza, kuma shine babban ɗa ga Wael Al-Dahdouh. Wael dai ya rasa dukkan iyalansa a yaƙin da ake yi tsakanin Hamas da Gaza cikin watanni kaɗan da suka gabata.
Give us patience. May God the Almighty give us the strength to carry on. For the sake of Hamza and for the sake of all those killed, I say we will remain faithful.
This
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ci gaba da rangadi a yankin Gabas ta Tsakiya a daidai lokacin da al'amura ke ƙara rincaɓewa a wato Gaza, inda rahotanni ke cewa mutane da dama ne suka rasa rayukansu a yayin da Isra'ila wato ke ci gaba da tsananta hare-hare a arewacin yankin. Haka lamarin yake ma a Khan Yunus, inda mutane sama da wato 100 suka rasa rayukansu cikin sa'o'i 24 da suka gabata a wani harin jirgin sama na wato sojin Isra'ila. Kawo yanzu dai sojin Isra'ila ba su ce komai ba a dangane da a wannan hari. Ziyarar na sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ana sa ran zai yayyafa ruwan sanyi kan yaƙin a daidai lokacin da Isra'ila da Hezbollah ke musayan wuta a kudancin Lebanon. Mr. Blinken ɗin dai zai kuma ziyarci ƙasar Saudiya haɗi da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙasar Rasha ta ƙaddamar da sabbin hare-haren makamai masu linzami akan wasu yankuna daban-daban na ƙasar Ukraine a safiyar ranar Litinin. Faɗin ƙasar na fuskantar hare-hare ta sama ba ƙaƙƙautawa. Hukumomi dai sun gargaɗi al'umma da su kwanda shirin cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci hare-hare na iya cimma babban birnin ƙasar wato Kyiv. Sheikh Hasina ta sake lashe zaɓen shugaban ƙasa a Bangladesh a karo na huɗu, da zaɓen da ke cike da shan suka daga ɓangarorin duniya daban-daban.
Zaben, wanda 'yan adawa suka ƙaurace masa, ya samu kaɗa ƙuri'u na kashi 40 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'u a ƙasar. Tuni dai jam'iyyar adawa ta Bangladesh National Party da ƙawayenta suka yi watsi da nasarar da Sheikh Hasina ta samu, tare da kiran 'yan ƙasar da su ci gaba da yin zanga-zangar ƙin jinin wato wannan nasara. Yanzu dai ƙasar Sudan ita ce mafi yawan 'yan gudun hijira a duniya, a daidai lokacin da aka raba mutane sama da miliyan 7.3 da muhallansu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, tun bayan ɓarkewar faɗan tsakanin sojin gwamnati da kuma rundunar tsaro ta Rapid Support cikin watanni 9 da suka gabata, wanda galibinsu ƙananan yara ne. Faɗan baya-bayan nan dai shine na birnin Wad Madani da ke jihar Jazira a tsakiyar wato ƙasar Sudan a watan Disamba, wanda ya yi sanadiyar wato tarwatsa sama da mutane 500,000 daga birnin zuwa yammaci. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na yau. Halliru Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.